Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai suna ƙalubalen rayuwa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, tare da ni mai gabatarwa Maman Hanif. Wannan shiri shiri ne na gaske inda al'umma suke kawo ƙalubalen rayuwarsu da suka fuskanta, inda kuma bayan an karanta musu masu sauraro suke aiko da shawarwarinsu zuwa ga wannan mai ƙalubalen rayuwar. Mu ma kuma idan mun samu dama mukan gayyato baƙi cikin zauren namu domin mu tattauna a bawa mai ƙalubalen rayuwa shawarwari waɗanda za su amfane shi. To a yanzu dai za mu fara da shawarwarin masu sauraro ne waɗanda suka turo mana a game da ƙalubalen rayuwar da muka karanto na wancan satin. Daga nan kuma sai mu ɗora da ƙalubalenmu na gaba bayan an ba da shawarwari. Shawararmu ta farko ta fito ne daga mai sauraronmu yau da kullum, wato Maman Ahmad, inda take cewa ni dai shawara ta shine wannan miji naki na baya ba alkhairi ba ne a tare da ke. Abin da yasa na ce haka saboda ko ya mai da ke, danginsa ma ba za su bar ki ku zauna lafiya ba, dan gidan jiya za a koma. Shawara, ki yi ƙoƙari ki daina yi wa wannan saurayi naki na yanzu maganar tsohon mijinki, saboda su ma maza kishi ne da su sosai kamar yadda muke da shi. Shawara daga Maman Ahmad. Sai kuma Husna Kano, inda take cewa gaskiya ki rabu da soyayyar tsohon mijinki, ki fuskanci sabon masoyinki. Sai Maryam Umar, inda take cewa maza fa sun fi mu kishi mu mata, saboda kishin su ya fi namu idan suna fito da shi. Ya za a ki zo kina yi mishi maganar tsohon mijinki, ke da zaki dasa soyayyarsa a zuciyarki? Ai babu namijin da zai yarda ya zo hira wajenki amma ki riƙa mishi hirar tsohon mijinki. Ya kamata da yake gyara, baiwar Allah. Sai Na'ima Nasir, inda take cewa haba yar uwa, ke da zaki dasa soyayyarki a zuciyarki sai ki jawo ku dinga samun matsala tun kafin kuma ku yi aure. Gaskiya ki gyara. Sai Kadi, inda take cewa Allah sarki, so ba shi da magani. Ki yi haƙuri baiwa Allah, ki ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa maki mafi alkhairi a gare ki. Murja Maman Huda ta ce ni dai shawara ta a nan shine ki ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Idan shine alkhairi, Allah ya shige muku gaba ya maida ke gidansa. Idan kuma ba shine alkhairi ba, Allah ya zaɓa miki wanda ya fi shi. Babu abin da addu'a ta bari. Sako daga Murja Maman Huda. Sai Nana Maryam, inda ta ce dole a yi miki uzuri dan an ce so hana ganin laifi. Gaskiya ki daure ki cire son tsohon mijinki, ki so na yanzu wanda kuke tare. Sai sakonmu na ƙarshe wanda ya fito daga Asma'u Khalil, inda take cewa gaskiya tsohon mijinki bai kyauta ba. Dan ya san ba aurenki zai yi ba ya maida ki ɗakin shi, to dan me zai dawo ya ci gaba da dasa soyayyar shi a cikin zuciyarki? Ki dage da addu'a, sannan ki daina maganar tsohon mijinki ga wannan sabon saurayi naki. Wannan shine shawarata. To yar uwa, kin dai ji shawarwarin da 'yan uwa da abokan arziki suka baki game da wannan ƙalubale da kike fuskanta na soyayyar wannan tsohon miji naki. Da fatan zaki ɗauki wannan shawarwarin ki yi amfani da su. Inda ni ma bakina dai ya zo kusan ɗaya da nasu. Ni ma gani nake kawai ki share wancan tsohon miji naki, ki fuskanci wannan sabon masoyi naki da kuke tare. Hausawa sukan ce sandar da ke hannunka da ita kake yin jifa. Ki yi ƙoƙarin duk yanda za ki yi soyayyar tsohon mijinki daga zuciyarki. Saboda ina ganin shi kawai ɓata miki lokaci yake yi. Domin da da gasken yana son ki zai maida ki ɗakin shi, ba zai fara auren wata ba ma kafin ke. Gashi shi ya je ya yi auren shi cikin kwanciyar hankali har da ma hayayyafa tsakaninsu. Ke kuma ga ki a nan gefe kina dakon soyayyar shi a cikin zuciyarki. Ya ga kuma kina soyayya ya dawo ya ce yana son ki. To wani irin so ne wannan da zaka ƙyale mace baka aure ta ba? Ai ƙarshen soyayya dai ribar soyayya shine aure. To kawai ki yi ƙoƙari ki ci gaba da addu'a. Allah ya fitar miki da soyayyar wannan tsohon miji naki kuma ɗan uwa naki.
Ya dasa miki wannan wanda kuke tare da shi. Ki yi kuma duk iyayenki, in dai kuna hira ya zo wajenki, ki daina sako mishi hirar wancan tsohon miji naki. Su fa maza, ko da mijinki ne ya mutu ya zo ya aure ki, ba sa so kina kawo musu hirar wanda ya mutu, balle kuma wanda yake a raye. Ai ba za su ji daɗi ba saboda suna da kishi. Saboda haka shawara 'yar uwa, ki yi duk yanda za ki yi ki cire wancan tsohon miji naki a rai, saboda ki fuskanci rayuwarki ta gaba. Domin fa aure ba wasa ba ne. So kike ki yi fa aure ki zauna da wannan miji naki, to ya kuma za ki riƙa bujiro mishi da zancen wani wanda kuka zauna baya? Ai dole ne ku riƙa samun saɓani, domin fa yana ganin shi auren ki zai yi. Haka zai zo ya aure ki a gidan auren sa ki riƙa kawo mishi hirar wani mijin? Ai kin ga ba zai yiwu ba. To ki daure dai ki ci gaba da addu'a. Muna miki fatan alkhairi da kuma Allah ya sassauta miki wannan lamari naki. Ya baki miji wanda zai so ki da gaskiya, ya riƙe ki har abada. Amin summa amin. Yanzu kuma bari mu je ga ƙalubalenmu na gaba. Ƙalubalenmu na farko ya fito daga wata baiwar Allah ne, inda ta ce, ni dai ƙalubale na na soyayya ne. Yana so na, ina son shi, sai dai kishiyoyi sun hana mu zaman lafiya. An samu an yi aure, sai dai tarewa da ƙyar aka samu aka yi. Mun tare da ƙyar muka samu muka yi wata ɗaya muna zaune lafiya. Sai ya zamana idan ya je gidan kishiyata ya dawo wajena kamar wanda ake tunzurawa, sai ya ta faɗa. Ba ji ba gani zai ta min faɗa. Daga baya kuma sai ya gama yin faɗa sai ya zo ya bani haƙuri. Yana so na ba baya so na ba, amma zaman lafiya ya ƙi samuwa. Aure na duka-duka wata 3 da yin shi, wata 3 da yin shi, amma kishiyoyi sun hana ni zaman lafiya. Ni ce ta uku, ni ce ƙarama. Idan na yi kwana 2 cikin farin ciki, to sai na yi sati 2 cikin tashin hankali. Ko abincin na yi sai ya ce na yi koyi da su. Abin da bai kai ya kawo ba sai faɗa. Hankalina ba a kwance ba, na mahaifiyata ma da sauran 'yan uwana duk a tashe yake. Abin duk ya bi ya ishe ni, saboda ni kaɗai ce nake samun matsala da shi. Da su gaba ɗayansu su biyun suna zaman lafiya da shi. Idan na magana sai a ce ƙuruciya ce take damuna. Sabida na ce mu rabu, sai ake cewa wai idan kishiyoyina suka ji za su yi farin ciki, saboda za su ji ina cewa ya rabu da ni. Idan yana can gidan lafiya lau, amma idan yana gidana hankalin shi ba a kwance yake ba. Yanzu zai mun rashin mutunci, an jima kuma zai zo ya bani haƙuri. Abin sai ka ce a fim haka rayuwar gidana take. Tun ban gane ba har na zo na gane. Da iyayen ma suka gane sai suka san cewa da sa hannun waɗannan matan nashi. Dama kafin a kawo ni gidan haka suka ce, ba dai an yi aure ba to za a ga tarewar. To da aka zo aka tare kuma sai gashi nan babu kwanciyar hankali. Ba wai baya so na ba ne, yana so na. Sai dai yau a hayyacin shi, gobe kuma ba a hayyacin shi ba. Ga duka, akwai lokacin da ya ce sai ya kashe ni. To dan Allah jama'a, idan na ce na tsani zama da shi na yi laifi? Dan yanzu ba na son shi kwata-kwata saboda irin halin da nake ciki. Da dai ina son shi, na yi haƙuri da shi, amma yanzu haƙuri na ya ƙare. Dan Allah mata mu rage kishi, dan yana sa mata a matsala sosai. Gashi su suna zaune da shi lafiya, amma ni kullum cikin tashin hankali. Yanzu maganar da muke yi, yanzu duk maganar da muka yi da shi sai ya kwashe ya je ya faɗa musu. Ba ni da sirri tsakanina da shi. Babu wanda zai fuskanci halin da nake ciki sai wanda ya taɓa shiga irin makamancin halin da nake ciki. Ga na yi aure da yarintata amma babu kwanciyar hankali. Wani sa'in tsoro ne yake sa ni shiru, ban san daɗin aure ba kwata-kwata. Rayuwata kullum na zama a kuka nake yi da baƙin ciki. Ni yanzu kawai burina mu rabu kawai shine mafi alkhairi. Dan yanzu haka wannan voice ɗin da nake yi miki ba a gidan shi nake yi miki ba. Bai sake ni ba amma bana gidan shi. Yan uwa, idan na ce ya sake ni na yi laifi? Zaman babu daɗi, matan shi sun fi ƙarfin shi, baya ganin laifinsu.
Har cewa yake yi na yi koyi da su. Gashi yanzu ba ni da gata, mahaifiyata ita ce gatana, ita ce komai na. Mahaifina ya rasu ko sati 3 ba a yi da rasuwa ba matsaloli suka fara kunno kai a gidan aurena, wanda har ta kai da yana duka na. Akan kawai dafa indomi ya dake ni ya wulaƙanta ni. Ya zan yi da raina? Ba zan iya zama da shi ba, saboda gani nake yi idan na ci gaba da zama da shi haka rayuwata za ta ƙara lalacewa. Tsakanina da miji sai kallo. Dan Allah idan na ce ya sake ni, jama'a za ku ga laifina. Tabbas har yanzu ina son shi, amma gani nake rabuwar ta fi alkhairi. Na yi kuka, na yi addu'a so ba adadi, amma dai har yanzu a cikin matsala nake. Cikin matsalolina na gidan aure na a kashi 100, kashi 10 na iya faɗa muku, saboda wasu ma ba za su iya faɗuwa ba. ‘Yan uwa, don Allah ku bani shawara, ya zan yi? To wannan dai shine ƙalubalen da baiwar Allah nan take ciki game da gidan aurenta wanda kishiyoyi suka sa ta a gaba. Ana buƙatar shawarwarinku ‘yan uwa da abokan arziki. Sai kuma ƙalubalenmu na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, inda yake cewa ni dai ƙalubalen da na fuskanta a rayuwata wanda har yau na kasa mantawa da shi shine akwai budurwata da muka haɗu da ita muka fara soyayya wajen 2013. Lokacin ma student ne ni, ko WAEC ban zana ba. Abokina ne ya haɗa mu wanda shine best friend ɗina. Mun taso tun firamare tare har girman mu. Amma yanzu ma ya rasu. To shine ya haɗa mu da ita, ‘yar uwar shi ce, saboda yanda yake so na yake kulawa da ni ya haɗa mu. Muka fara soyayya. A yi kamar ba a yi ba, mun fuskanci ƙalubale kala-kala. Kun san da yanda soyayya take. Har dai daga ƙarshe muka zo muka ɗauki abin serious wajen 2019, wanda a lokacin ta yi wata rashin lafiya sosai wadda ne ta jigila da ita. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ma ta karɓe ni saboda yanda na nuna mata kulawa wanda sauran samarinta ba su bata ba. Dan a wannan lokacin ne ma babanta ya san ni. Dan baiwar Allah nan tana da ciwon ƙoda, ciwon zuciya da kuma asma. Dan har aman jini tana yi. Amma hakan bai sa na guje ta ba, saboda ina son ta tsakani da Allah. Kuma tun tana gida ina kulawa da ita akan magungunanta da sauran matsalolinta. Bana damuwa saboda ina son ta. Na yi wa soyayya ta ne sadaukarwa, saboda ina ganin abin da kake so za ka iya sadaukar da koma menene saboda shi. To har dai na tura mahaifina aka yi komai, har dai muka yi aure. To bayan mun yi aure sai nake ganin abubuwan da na ɗauka da ƙananan abu ne, ba matsala ba ne, ashe babban kuskure na yi. Saboda ita mace idan tana yin kuskure kana ƙyale ta baka kwaɓarta, to da shi za ta tashi. Kamar tarbiyya ce, yanda ka bayar haka za a tashi. To ni ma hakan ne ya kasance. Kafin mu yi aure duk abin da ta yi a wajena daidai ne saboda ina son ta, bana son ɓacin ranta. Bana son na takura mata. Ina ganin idan na aure ta zan iya canja ta da dai sauransu. Ashe ban sani ba na tafka babban kuskure a rayuwata. In taƙaice muku dai, aurenmu da wata 2 muka fara samun matsala. Saboda ita ta kasance mai yawan ƙawaye ne. Tana da ƙawaye, ƙawayen ma irin na banza. Ni ba mazaunin gari ba ne. Haka idan na dawo gida zan tarar wannan ta fita, wannan ta shiga, wannan ta shigo, wannan ta fita. Ni dai ban ɗauke shi komai ba saboda ina ganin kuma idan mace ta aure dole ne za ka ga ƙawayenta suna kawo mata ziyara. To ashe ban sani ba su ne suke gurɓata min rayuwar aurena. Kuma sai ta haɗu da maƙota irinta waɗanda ba su da halayya mai kyau. Haka dai abubuwa suka yi ta faruwa ina ƙyalewa. Bayan kuma baiwar Allah nan tunda na aure ta wallahi ba a taɓa cikakken wata ɗaya ba wanda ba za ta je asibiti ba. Ina kulawa da lafiyarta da maganinta. Kuɗina gaba ɗaya a asibiti ko da yaushe suke ƙarewa saboda wannan ciwon ƙodar nata yana yawan damunta. Amma duk da haka ban damu ba saboda ina son ta. Soyayya ta nake yi wa hidima.
Amma haka baiwar Allah nan ta canja min kwata-kwata. Za ta fita inda ta ga dama ta je ta dawo ba tare da izini na ba. Haka dai ta dinga yin halaye kala-kala marasa kyau. Idan ban manta ba, ta samu ciki har sau biyu kuma yana ɓarewa. Duk da dai ni dai ba zan ce ga abin da yake faruwa ba, saboda duk bana gari abin yake faruwa. Amma da farko ta nuna min cewa ita ba ta da burin ta haihu da wuri, saboda ita ba ta shirya wa haihuwa ba. Daga ta fara tara yara jikinta zai lalace, bata ji daɗin aurenta ba, waye-waye da dai sauransu. Nake ce mata ni dai babu ruwana, ni ina son haihuwa. Na ɗauka kawai wasa take min. Na san dai tana shan magani, amma ni a lokacin ban san na hana ɗaukan ciki ba ne. Sai daga baya na gane, duk da dai ban gani da idona ba, amma ina da cikakken bayani da na samu akan cewa wannan cikin zubar da shi take yi. Don har ƙawayenta sai da suka faɗa min. Don ni ma akwai lokacin da tana da cikin take nuna min yana ba ta wahala. Tana son ta je gida, na ce mata a'a. To ita irin macen nan ce wacce idan ta ce tana son abu, to idan ba a yi shi ba, ba za a samu kwanciyar hankali ba. Dan ko abu kai mata, to fa sai ta rama, ko ma ta rama fiye da abin da kai mata. To haka dai muka zo tsakaninmu da ita ba ma mutunta juna. Dan ta kira ni ina matsayin mijinta mai kulawa da cinta da shanta da lafiyarta da komai nata, ta ci min mutunci, ta zage ni, ba komai ba ne a wurinta. Ba ta shakka ta ko kaɗan. Amma tsakaninta fa da dangina da 'yan uwana akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu. Ni ne dai tsakanina da ita babu alaƙa mai kyau. Ta kai har ƙawayenta idan suka zo gidan haka za a cika a gidan, a kunna kiɗa a yi ta rawa. A yi ta rawa duk a damu unguwa ana raye-raye. Haka ya sa 'yan unguwa suka fara gulma akan waɗannan lamarin. Na yi ƙoƙarin na hana ta mu'amala da waɗannan ƙawayen, amma ta ce ban isa na raba ta da ƙawayenta ba. Haka na yi haƙuri na ƙyale ta. Saboda yanayin aikina kusan ko da yaushe bana gari, shi yasa wasu abubuwan sai haƙuri, ko na dakatar daga na bar gari ne za ta ci gaba da yi. In dai taƙaice muku zance, haka muka yi ta samun matsaloli daban da ita kala-kala. Ina dai tunanin ko ta samu wanda ya fi ni ne, shi yasa take min haka. Nan daga baya-bayan nan har hotonta aka turo mini ta je hotel wajen wani, da hirar da suka yi duk sai da aka turo mini. Yanzu mun rabu ba ma tare. To wannan shine ƙalubalen da na fuskanta ta ɓangaren mace, kuma har yanzu dai ina fuskantar ƙalubalen rayuwa akan matan. Saboda ni Allah ya yo ni mutum ne mai farin jini a gun mata. Dan yanzu haka rabuwa na da ita, 'yan matan da suke bi na suna so na, duk da dai Allah kaɗai ne ya san suna so na ne tsakani da Allah ko kuma dan aikin da nake da shi ne ina samun kuɗi. Ba zan sani ba. Amma yanzu haka idan aure nake son yi, ina da 'yan mata sama da 10 masu sona. Amma ni na bar wa Allah zaɓi na, ina addu'a Allah ya bani mace ta gari, kuma Allah ya tsare ni da sharrin mata. Dan mata abubuwan nasu babu sauƙi. Idan baka kai zuciya nesa ba, sai a samu matsala. Dan ta dalilin abubuwan nan da matata ta yi mini, har hawan jini sai da na kamu da shi. Saboda irin aiki na bana samun hutawa, ga kuma tunani da ya mun yawa, sabida halin da ta saka ni a ciki. Na yi ƙoƙarin na cire abin a raina, amma sai a hankali. Kawai dai Allah ya sa mu dace. To wannan shine ƙalubalen da na fuskanta game da matata a gidan aurena. To mu ma sai dai mu ce Allah ya sa mu dace, da fatan kuma 'yan uwa za su ba wannan bawan Allah shawara game da wannan ƙalubalen da ya fuskanta da kuma matakin da zai ɗauka a lokaci na gaba idan ya je neman aure. Allah ya sa mu dace, sai mun ji ku a lokaci na gaba. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.